أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A mabocin littafin at-ta'alim au al-barnamij at-ta'alimi lil akhlaqi wal adab al-islamiyya ya nakalto a cikin wannan littafin nasa cewa yana da wani aboki wanda wannan abokin ya nakalto masa cewa yana da wani aboki daga cikin Larabawan ƙauye. Wata rana sai labari ya riske shi cewa wannan abokin nasa an tuhumce shi da kisan kai. Da aka tuhumce shi da kisan kai, sai ya zama hakan ya yi sanadiyan har zuwa aka je aka zartar masa da hukuncin zama a kurkuku na tsawon rayuwarsa. Wannan bawan Allah yake cewa na yi mamakin wannan hukunci da aka zartar masa, saboda ni na san cewa wannan abokin nawa bai aikata wannan laifi na kisan kai ba. Shi yasa wata rana sai na tashi na tafi zuwa ziyartansa a cikin kurkukun da aka kulle shi a ciki. Bayan da na je na ziyarce sa, sai nake tambayansa cewa na san cewa kai baka aikata wannan laifin da ake tuhumanka da shi na kisan kai ba, to ya aka yi har ya zama na cewa ka tsinci kanka a cikin wannan halin da kake ciki yanzu? Sai wannan mutumi da ake tuhuma yake cewa lallai ƙwarai haka ne, gaskiyanka ne, lallai ni ba ni ne wannan kisan kan ba, wannan haka yake. Kuma duk wata hanya da zan bi domin in kawo shaidu in tabbatar da cewa ba ni ne wannan kisan ba, na bi, amma kuma bai amfanar ba. Ya ce amma kuma ina so ka sani cewa wannan hukuncin da aka min fa ba hukunci ba ne na wannan laifin da ake tuhumana da aikatawa. Ya ce kamar ya? Yake ce mai ai laifi ne wanda na taɓa aikata wani laifi, wannan hukuncin da aka min sakamako ne na wani laifi da na taɓa aikatawa na kisan kai, shi ma wanda babu wanda ya sani sai ni, sai Allah Maɗaukakin sarki. Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya saka min da daidai gwargwadon irin abin da na aikata a baya. Ku duba ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kada mutum ya tunanin cewa yana aikata zalunci ko yana cutarwa ko yana cin haƙƙoƙin mutane ko yana yin wasu abubuwa na zaluntan al'umma, a tunaninsa cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kama shi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai sakanta ma wanda ya zalunta ba. La, wanda ya wannan tunanin haƙiƙa ya kuskure. Kada ku zaton cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafala game da abin da azzalumai suke aikatawa. Lokaci na zuwa da Allah subhanahu wa ta'ala zai sakanta musu, kuma sakamakon nan zai iya kasancewa walau a duniya ko kuma a nan gobe kiyama. Saboda haka ta yiwu kaga kana wani ɗabi'u ko ka cutar da wani ko ka zalunta wani, ya ce ma Allah ya isar min, kana ganin kamar ba zai tasiri ba. Wala Allah ba za ka ga sakamakon a nan ba, amma fa nan gaba ta yiwu kila ka tsinci kanka a cikin wani hali da za ka rasa ta ya aka yi ka tsinci kanka a cikin wani halin. To ka koma ka binciki kanka, ta yiwu sakamako ne na wani aiki ko kuma na wani zalunci da kai ma wani bawan Allah subhanahu wata'ala, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya sakanta masa, domin Allah subhanahu wata'ala bai kasance mai zaluntar bayinsa ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.